Barakatuhu. Muna masu ƙara godiya ga Allah subhanahu wa ta'ala, wanda da ikonsa da ganin damarsa da ƙaddartawarsa ya ƙaddarci rayukanmu zuwa wannan rana ta Juma'a, 3 ga watan Ramadan, shekara ta 1447, bayan hijira ta hiyayyen halitta Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, da muka saba gabatar da karatu a cikin wannan masallaci mai albarka a cikin wannan gari mai albarka, garin Tambo. Muna roƙo Allah subhanahu wata'ala ya datar da mu, mu faɗi abin da yake daidai kuma ya ba mu ikon aiki da shi, ya kare mu tuntuɓen harshe da kuma tisga ta shaiɗan. Idan ba a manta ba, muna cikin Suratun Nisa'i. A jiya mun tsaya daidai aya ta 115, mun karanto aya ta 116. To, munasabar wannan aya da muka karanta a jiya tana da munasaba da waɗannan ayoyi, inda Allah subhanahu wataala ya ce, inna Allah la yaghfiru.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الله لا يغفر أن يشرك به ويغفر ما دون ذلك لمن يشاء، ومن يشرك بالله فقد ضل ضلالا بعيدا. إن يدعون من دونه إلا إناثا وإن يدعون إلا شيطانا مريدا. لعنه الله وقال لأتخذن من عبادك نصيبا مفروضا، ولأضلنهم ولأمنينهم ولآمرنهم فليبتكن آذان الأنعام ولآمرنهم فليغيرن خلق الله، ومن يتخذ الشيطان وليا من دون الله فقد خسر خسرانا مبينا. يعدهم ويمنيهم وما يعدهم الشيطان إلا غرورا. أولئك مأواهم جهنم ولا يجدون عنها محيصا.
Allah subhanahu wa ta'ala ya ce, inna Allah la yaghfiru an yushraka bihi. Allah bai gafara ga duk wanda ya mutu yana shirka da shi. Duk wanda aka samu ya zama mushriki, ya mutu a halin shirka din, Allah subhanahu wa ta'ala ya alƙawanta makansa na cewa ba zai gafarta masa ba, ba zai gafarta masa ba. Wa yaghfiru ma duna zalika liman yasha, liman yasha. Allah subhanahu wa ta'ala yana gafartawa ga abin da bai kai shirka ba, shi ma ba ga kowa ba, sai ya ce liman yasha, ga wanda ya so. Kenan mutum ba zai hake cewa shi ai ba ya shirka kuma ya kamma aikata wasu ayyuka na laihuka, ya kamma saba ma Allah, saboda Allah subhanahu wataala ce wanda ma ba shirka ba yana gafarta shi ne ga wanda ya so. Wa man yushrik billahi, duk wanda ya shirka da Allah, ya hada Allah da wani a wajen ibada, faqad dalla dalalan ba'ida, ya bace batawa da cike manisanciya. Allah subhanahu wataala ce in yad'una, ai su mushrikan, in yad'una min dunihi, ba wani abu suke kira ba koma bayan Allah, illa inasan, ba ce mata. Gumaka an samu su sunan mata. Malamai suka ce illa inasan, ko kuma ba abin da suke kira ba ce waɗanda suke matattu. Wa in yad'una illa shaytanan marida, ko ba wani suke kira ba, ba wani abu suke bautata ma ba, ba ce shaiɗan wanda yake kangararre, wanda yake manisanci daga rahama Allah, wanda yake ya kangare, ya ƙi umarnin Allah subhanahu wa ta'ala. La'anahu Allah, Allah ya la'ance shi. Wa qala la'attakhizanna min ibadika nasiban mafaruda. Sai shi dan lokacin da Allah subhanahu wa ta'ala ya la'ance shi, da aka umarce shi yayi sujuda ga Annabi Adam, ya ƙi yin sujuda ga Annabi Adam, aka la'ance shi, aka kore shi daga rahamar Allah. Wa ƙala, sai a nan sai ya ce la'attakhizanna min ibadika nasiban mafaruda, zan yi riko daga cikin bayinka kaso wanda yake mai yawa. Shaiɗan ya ce zai yi riko Zai batar da mutane masu yawa daga cikin bayin Allah, zai riko daga cikin bayin Allah waɗanda suke masu yawa, zai batar da su. Shaiɗan ya ce wala udallannahum, wallahi zan batar da su, wala umanniyannahum, kuma zan sa musu guri, zan sa su dinga guri, su dinga gurace gurace na abubuwan da ba su kai gare su. Suna masu gurin tara dukiya, suna gurin tsawon rayuwa, suna gurin cewa ai akwai rahama, sai su kan ma'aikata ɓanna. Falibattukunna azanal an'am, kuma ya ce sai na umarce su sun dinga yanke kunnuwan dabbobinsu, kunnuwan dabbobi waɗanda suka riƙe su, suka wakilta waɗannan dabbobin, suka sanya su ga gumakan da suke bautata ma. Wal amurannahum, kuma shi ɗaya ce sai na umarce su, falyughayyirunna khalqallahi, kuma sai sun dinga canza halittar Allah subhanahu wataala, irin yadda Allah subhanahu wataala ya musu halitta kyakkyawa, halitta mai kyau, sai sun dinga canza halittar nan ta Allah subhanahu wataala. Allah subhanahu wataala ya ce wa man yattakhiza ash-shaytana waliyan, wanda ya riki shaytan matsayin majibinci gare shi, min dunillahi, koma bayan Allah, faqad khasira khusranan mubina, yayi hasara, hasara wadda take bayyananna. Ya'iduhum, shaytan yana musu guri, yana yi musu alƙawali, wa yumannihim, kuma yana saka su guri, yana saka musu guri. Wa ma ya'iduhum ash-shaytanu illa gururan. Allah subhanahu wataala ce alƙawalin da shaytan yake musu ba wani alƙawali ba ne ba ce alƙawali ne na rudi. Ulaika ma'awahum jahannam, ulaika ma'awahum jahannam. Allah subhanahu wataala ce to waɗanda suka bi shaytan, suka bi gurace guracensa, to waɗannan makomarsu huta, wala yajiduna anha mahisa, ba su samu wata makauta, wata mahita ko wurin gudu daga hutan nan in suka shiga a ciki. Babu wurin kaucewa kuma babu wurin gudu. Sharhil kalimat, mala ya ce sharhin waɗannan kalmomi, an yi shirka bihi, Allah subhanahu wataala ce baya gafara ga duk wanda ya mutu yana shirka da shi, ay abudu ma'ahu ghairihi, ya zama yana bautata ma Allah tare da wani Allah, yana bautar Allah kuma yana bautar wani abu daban. Gashi matsayin yana bautata ma Allah kuma yana bautata ma wani abu wanda yake ba Allah ba, min al makhluqat, min makhluqati, na daga halittun Allah subhanahu wataala, bi ayyi ibadatin kanat, kowace irin ibada ce ta kasance. Idan mutum ya riƙe wani abu yana bautata mishi tare da Allah, to wannan ya yi shirka, ya zama mushriki, ya bautata ma wani abun da yake ba Allah ba. In ya da'u, ai ma ya da'una, ba abun da suke kira illa inasan, ba ce gumaka, jam'ul unsa, jam'i ne na unsa a ce mace. La'annal alihata mu'annasa, saboda su gumaka ɗin da suka riƙe su abin bauta mu'annasa, sun yi musu suna na mata, ai au amwatan, ko matattu ne. La'annal mayyita, saboda shi matacci wanda yake matacci, ya dalaqa alaihi lafzun unsa, ana sakan masa lafazi na mace, bi jami'in adamin nafai, saboda rashin umfani, ya zama babu umfani ga wannan abin da suke na bautata musu. Maridan da ya ce shaidan maridan, bi ma'ana maridan ala shar, wanda ya kangare akan sheri, wal igwa'il lil fasad, da kuma yadda ya zurfafa ta ɓangaren banna. Yace nasiban mafarudan, sai ya riƙe wani kaso wanda yake mai yawa, hazzan mu'ayyanan, rabo wanda yake ayyananne, wanda yake ayyananne sananne. Shi ɗaya ce sai ya riko daga cikin bayin Allah, sai ya riƙe wasu waɗanda suke wani kaso ne wanda yake mai yawa. Falibattukunna, na cewa za su dinga yanke kunnuwan dabbobinsu, faliqadda an su yanke su. Khalqallah, da ya ce za su dinga canza halittar Allah, makhluq ilahi, ai ma khalaqahu Allah ta'ala, za su dinga canza abin da Allah subhanahu wa ta'ala ya halitta. Za su dinga canza abubuwan da Allah subhanahu wa ta'ala ya halitta na halittar da ya yi musu, za su dinga canza wannan halitta ɗin. Ash-shaytan al-khabis al-makir ad-da'i ila shar. Ash-shaytanu da aka ce shine al-khabis, wanda yake mai muni, al-makir, wanda yake mai makirci, adda'i ila shar, wanda yake kira zuwa ga sharri. Sawa'an, wannan duk ɗaya ne, kana jinniyan aw insiyan, Aljani ne, shedanin na aljani ne, aw insiyan, ko kuma shedanin mutum ne, dan daga cikin mutane akwai shedannu, kamar yadda daga cikin aljannu su ma akwai shedannu. Na cewa wa yumannihim, sai ya saka su guri, ya saka su suna masu guri, ya ja'alahum yatamannuna kaza, sai shedan ya saka ‘yan adam suna gurin kaza da kaza. Wa kaza liyulhihim anil amal salih, kuma wannan gurin da zai sa musu dan ya shagaltar da su daga yin kyakkyawan aiki, sai zamo su kama gurace-gurace na ƙoƙarin tara wasu abubuwa na duniya, sai ya kasance ba su shagalta ba ta ɓangaren ayyuka kyawawa. Ma'anar ayat, ma'ana waɗannan ayoyi, ƙauluhu ta'ala, da Allah subhanahu wa ta'ala ya ce inna Allah la yaghfiru an yushraka bihi, Allah bai gafara ga duk wanda ya mutu yana shirka da shi. Wa yaghfiru ma duna zalika liman yasha'u, yana gafartawa ga abin da bai kai shirka ba ga wanda ya so. Ihbarun minhu ta'ala, labari ne Allah subhanahu wa ta'ala yake basuwa an Du'ma bin Ubayriqin, daga Du'ma bin Ubayriq, bi annahu la yaghfiru lahu, cewa Allah subhanahu wa ta'ala ce bai gafarta masa, saboda bayan an yanke masa hukunci ya gudu ya tafi Makka, sai ya ridda ta musulunci. Wa zalika limautihi ala shirk, wannan abin da yasa ba a gafarta masa saboda mutuwar shi, mutuwar da yayi akan shirka. Da haka duk wanda ya mutu yana mushriki, wannan Allah subhanahu wataala bai gafarta masa. Amma ihwatihi, amma ƴan uwan shi, allazi lam yamutu mushrikina, waɗanda ba su mutu mushrikai ba, fa inna amruhum ila Allah ta'ala, al'amarin su yana ga Allah madaukakin sarki. In sha'a gafara lahu, in ya so ya gafarta masa, wa in sha azabahum, in kuma ya ga dama shi musu azaba, ga wanda yake ba mushriki ba, kasairin murtakabiz zunub, kamar sauran waɗanda suka aikata zunubi, gaira shirk wal kufur, wanda yake wannan zunubin ba shirka ba ne ko ba kafirci ba ne. To irin wannan mutum yana ƙarƙashin mashiyar Allah, in ya ga dama ya yi masa gafara, in ya ga dama ma ya azabtar da shi. Shi yasa baya da za a yi dan mutum yana aikata kyakkyawan aiki, in ya mutu a yi masa yankau a ce dan aljanna ne, sai dai a bar shi ƙarƙashin mashiyar Allah. In Allah ya ga dama ya gafarta ma bawansa, in ya ga dama kuma ya azabtar da shi. Amma wanda yake mushriki ya mutu yana shirka, wannan yankau kada'an cewa wannan dan wuta ne. Wa qauluhu ta'ala, da zancensa, wa man yushrik billahi, duk wanda ya shirka da Allah, faqad dalla dalalan ba'ida, ya bace batawa da take manisanciya, ai dalla an dariqin najatin wa sa'adatin, ya bace daga hanya ta tsira da kuma hanya ta arziki, bi bu'dihi anil haqq, saboda nisanta da ya daga gaskiya, ba'dal kabira, bayan ya aikata zunubi, bayan ya aikata kaba'ira. Wa zalika bi ishrakihi bi rabbih ta'ala, wannan abin da ya sa nisanta daga gaskiya, daga hanyar gaskiya, nisanta daga hanyar samun arziki, saboda shirkar da ya da ubangijinsa, ya haɗa Allah da wani abu a wajen ibada. Gairihi minan makhluqat, ya haɗa Allah da wani daga cikin halittu a wajen ibadarsa. Wa qala ta'ala, Allah madaukakin sarki ya ce in yad'una min dunihi, ai ba wani abu suke kira ba illa inasan, ba ce mata. Hadha bayanin liqubhi shirk, wannan bayani ne na munin shirka, wa su'i hali ahlihi, da kuma mummunan halin su mushrikai din. Fa habara ta'ala, Allah subhanahu wa ta'ala ya ba da labari cewa annal mushrikina, cewa su mushrikai, ma ya abuduna, ba abin da suke bautata ma illa amwatan, sai matattu, la yasma'una, waɗanda ba su ji, wala yubsiruna, kuma ba sa gani, wala yantiquna, ko ba su magana, wala yaqiluna, ko ba su da hankali. Su kuma kan da ake bautata ma ba su ji, ba su ji, ba su gani, ko ba su magana, ko ba su da hankali. Mutum ya sassaƙo icce to ya aje a cikin gidan shi, ya ce wannan abin shine abin bauta gare shi, ko kuma ya kamo wani dutse ya to ya gyara, ya share masa wuri ya aje, ya ce wannan dutsen shine abin bauta gare shi, gare shi yake neman sa'a, gare shi yake neman arziki, gare shi yake neman lahiya. Kaga ya zama mutum baya da hankali saboda shirkar da yi, hankalinsa ya kauce. Ga wanda ya halicce shi, ya halicci sammai da ƙasai, ya yi masa ni'imomi daban-daban, amma ya kasa gane haka, sai je ya ɗauko wani dutse yana bautata ma. Wannan ya nuna cewa Shi ma mai bautar gumaka ɗin bai da hankali, kamar yadda su ma ba su da hankali ko ba su ji ba su gani. Kama hum fi waqi'il amr yad'una shaytan, kamar yadda yake a waqi'il al'amari suna bautata ma shaytan ne wanda yake maridan kangarari. Iz huwa allazi da'ahum ila ibadatil asnam, saboda shi shaytan shi ya kira su na su bautata ma gumaka ɗin, fa abaduha, suka bautata musu. Wahum bi iznin abiduna lishaitan, saboda wannan izini to su masu bauta ne ga shaitan fil baɗin al'amr, a boyan al'amari, ko da a zahiri ana ganin ba shaitan suke bautata ma ba, amma dai al'amari wanda yake a ɓoye shaitan suke bautata ma. Li'annal awsan, saboda waɗannan gumaka, wallazina fil baɗin al'amr, a ɓoyen al'amari shaidan suke bautata ma, la awsanan, ba wai gumakan ba, saboda shi shaidan shi ya kira su suka karɓa mai ga wannan bautar gumaka ɗin da suke yi. Waliza qala ta'ala, dan haka Allah madaukakin sarki ya ce wa in yad'una illa shaytanan marida, ba wani abu suke bautata ma ba ba ce shaidan wanda yake magangari, la'anahu Allah, wanda Allah subhanahu wa ta'ala ya la'ance shi, wa ablasahu, ya la'ance shi, ya ɗebe masa albarka, ya ɗebe masa albarka inda iba'ihi sujudil Adam, lokacin da yake sujuda ga annabi Adam. Anan shi kuma shaidan wa qala, sai shaidan ya ce la'attakhizanna min ibadika nasiban mafaruda, lalle sai na yi riko daga cikin bayinka kaso wanda yake mai yawa, ai adadan kabiran, adadi wanda yake mai yawa, minhum man ya'buduni, daga cikin bayinka akwai waɗanda za su bautata min, wala ya'budunaka, ba su bautata ma ya Ubangiji. Wa hum ma'lumuna, kuma sun sani, ma'arifuna, sun sani, bi ma'asiyatihim iyaka, sun sani suna saba maka ne, amma sai su dawo su bautata mu shi shedan. Wa da'atuhum li, kuma sai sun dinga yi min da'a, inji shedan. Haka ya faɗa. Wannan alƙawali da shedan yayi, to mu yi ƙoƙari mu bashi kumya, kada mu yi masa da'a, kada mu bari ya ci nasara ga wannan alƙawali da ya gaban Ubangijinmu. Wannan maƙin sai haɗa zancensa yana mai nuna isa, yana mai nuna ƙasaita, ƙa'ila yana cewa wala udallannahum, wallahi sai na ɓatar da su. Yurid an ɗariƙil huda, sai na ɓatar da su daga hanya ta shirya. Wala umanniyannahum, sai na samu su guri, yuridu a awaqihim an da'atika, sai na sa sun dinga baya baya daga yi ma da'a, bil amanil qadiba, da gulace gulacen su na ƙarya, bi annahum la yakhluquna, bi annahum la yalquna azaban, da cewa su ba za su haɗu da azaba ba, aw annahum sayaghfaru lahum, ko cewa da sanu za a yi musu gafara. Sai ga mutum yana saɓon Allah amma yana cewa ai Allah mai gafara ne mai jinƙai, ko kuma mutum ya zo ya riƙe tasbaha sai yana istighfari akan wani aikin da yake aikatawa, an jima kaɗan kuma sai ya koma malaihin. Saboda mi? Saboda shedan ya sa masa guri, ya yi masa talala, yana son ya kai shi ga mahallaka. Shi ɗaya ce wal amurannahum, kuma sai na umarce su, falyudi'uni, sai sun yi min da'a, falyubattikunna azanal an'ami, sai sun dinga yanke kunnuwan dabbobi, kunnuwan dabbobi. Ai la yaj'aluna alihatihim, la yaj'aluna li alihatihim nasiban mimma razaqahum, mimma razaqatuhum, sai sun sanya ma waɗannan abubuwan bautansu, sai sun sanya musu wani kaso na abin da ka azurta su da shi. Wa ya'lamunaha, sai sun dinga yi mata alama, su waɗannan dabbobin da suka riƙa suka jingina mu gumakan, da kaɗai al'azaniha, sai sun dinga yanke kunnuwanta, da ta'arafu annaha li'aliha, dan a san cewa wannan gumaka ɗin, wannan dabbobin na gumaka ne. Kalbaha'ir, kamar bahira, suka sanya ma wasu dabbobi sunan naki, suka haramta a hausu, suka haramta a yi musu komi. Kalbahira, kamar bahira, wasawa'ib, da kuma sawa'ib, jam'i ne na sa'iba, allati yaj'alunaha li'aliha, waɗanda suke sanya ta ga gumakansu. Shi ɗaya ya ci gaba ya ce wal amurannahum, kuma sai na umarce su aidan kuma, falidi'uni, sai sun dinga yi min da'a, sai sun dinga yi min da'a, in ji shedan. Falyughayyiruna khalqallahi, sai sun dinga canza halittar Allah. Kaga wata Saboda shaiɗan ya samu nasara gare ta, ya sa mata tarkon ya hallaka ta, tana baka kyakkyawarta in ka ganta ba laifi, amma sai ta dawo ta dinga shafe-shafe da rena bakin da Allah subhanahu wata'ala ya mata, sai ta zo ta canza kama. Yana daga cikin canza kamar Allah, canza halittar Allah, halittar da bawa Allah subhanahu wata'ala ya yi ma bawa, haka yake son ganinka ko kuma haka yake son ganinki. Matsayinki kina baka ba laifi, alhamdulillah, baki ba muni ba ne, baki ba muni ba ne, amma ba daidai ba ne a ce musulmi ko musulma ta dinga shafa abin da zai canza mata wannan jiki nata ta koma wata kala. Wannan ba daidai ba ne, yana daga cikin canza halittar Allah subhanahu wata'ala. Daraja ana samun ta ne da yi ma Allah subhanahu wata'ala da'a da biyayya gare shi. To shi ɗan ya ce sai na dinga umurtar su sai sun dinga canza halittar Allah. Ai falyughayyiruna khalqallah, falyughayyiruna khalqallah, sai sun dinga canza halittar Allah. Wasu malamai suka ce bil bid'i, da aikata bid'a, wa shirki, da kuma shirka, wal ma'asi, da kuma da sabo. Sai an samu mutum gashi sunna ta bayyana, Annabi sallallahu alaihi wasallam yayi bayani, ya bar mutane akan hanya wadda take fara tas, amma sai ya dawo ya kama bid'a, yana bautar Allah da abin da Allah subhanahu wataala bai shar'anta ba. Wa shirki, da kuma shirka, ya zo yana shirka, wal ma'asi, yana saba ma Allah. Wannan canza halittar Allah, wasu aka ce kalwasham, kamar yin tsage, irin tsagen da ake yi ga huska, a yi hoton kaɗangare ko a yi wasu hotuna ga jiki. To shi ma yana daga cikin yi shaiɗan biyayya na yin wannan washamu ɗin, wannan zanen da ake yi. Wal hisa'i, da kuma dandake bayi da suka yi a jahiliya, su kama bawa su dandake shi, ko kuma su kama bawa su dandake shi. Haza ma qalahu shaytan, wannan shine abin da shaytan ya ambata. Zakarahu ta'ala lana, Allah subhanahu wataala ya ambace shi gare mu. Walahul hamd, wanda yake godiya ta tabbata ga Allah subhanahu wataala, saboda ya bayyana mana ga abin da shaytan yayi alƙawali, kuma ga abin da alƙawalin da ya ɗauka na cewa sai ya halakar da ‘yan adam. Saboda mi? Saboda sanadiyar yaƙi yin sujuda ga Annabi Adam, sanadiyar haka aka kore shi, aka nisantar da shi daga rahamar Allah. To daga lokacin adawa ta riga ta bayyana tsakanin shaidan da kuma zuriyar Annabi Adam, ya ɗauki alƙawalin su ya halakar da su. Sun maƙala ta'ala, sannan Allah maɗaukin sarki ya ce wa man yattakhizi shaytana waliyan, duk wanda ya riƙi shaidan matsayin majibinci min dunillahi, koma bayan Allah, faqad khasira khusranan mubina, ya ɓace ɓatawa da take mai nisa, ɓatawa da take mabayyaniya, ya ɓace ɓata wadda take mabayyaniya. La'anna man walla shaytan, na cewa duk wanda ya jibinci shaidan, ya so shaidan, adar rahman, to ya ki Allah subhanahu wata'ala mai rahama. Duk wanda ya ma shaidan da'a, ya so shaidan, to ya ki ya yi ƙiyayya da Allah subhanahu wata'ala mai rahama. Duk wanda kuma ya ƙi Allah subhanahu wata'ala mai rahama, an samu rashin arzikinsa da tsiyacewarsa ta riga ta tabbata. Yadullu ala zalika qawluhu ta'ala ya'iduhum, shi ɗaya ce zai dinga yi musu alƙawali, wa yumannihim, kuma zai dinga saka musu guri, wa ya'awaqihim an talabin najati was sa'adatin, sai ya dinga sa sun dinga baya baya daga neman tsira da kuma neman arziki, neman arzikin shiga gidan aljanna. Allah subhanahu wataala ya ce wa ma ya'iduhum ash-shaytanu illa gurura, alƙawalin da shaytan yayi musu ba wani alƙawali ne ba ce shi alƙawali ne na rudi. Is huwa la yamliku min al-amr shay'an, da cewa shi shaytan bai mallaki wani abu daga cikin al'amari, bai da ikon azirtawa ko bayar da lafiya ko saka ciyo ko abin da bai da ikon komi. To ta kaka suke bautata mishi? Fa kaifa yatahaqqaquna lahum najatin aw sa'adatin idan? To ta kaka za a samu tsira da arziki ya tabbata gare su a wannan hali lokacin da suka yi mashi dan da'a? Wa hadha hakama Allah ta'ala, wannan abin da Allah subhanahu wataala ya hukumta ya alana fi sarihatin, Allah subhanahu wataala yana bayyana shi, ya bayyana shi a bayyane, wa wuduhan, kuma ya bayyana shi a bayyane, an ji ga alƙawalin da shi dan ya ɗauka. Falam yasma'uhu, amma su waɗannan ba su saurari wannan misali ba, ba su saurari wannan bayani da Allah subhanahu wata'ala yi ba.
Allah subhanahu wataala ce ulaika ma'awahum jahannam, waɗannan makomarsu jahannama, wala yajiduna anha mahisa, ba su samu wata makauta daga wutan nan in sun shige ta. Ai la ma'adalan aw maharaban, babu wurin kaucewa in sun shiga cikin wutar, ko babu wurin tsira. Wannan shine halin waɗanda suka yi mai shaiɗan biyayya, suka ƙima Allah subhanahu wata'ala biyayya. Ƙarƙashin wannan akwai nahar na cewa da aka ce a ranar alƙiyama Allah subhanahu wata'ala zai ce ma annabi Adam alaihi salam, ƙila kana nasibahu min kulli alfi tis'at abin nan tis'mi'atun wa tis'un wa tis'una. Nasibahu, shi shaidan rabon shi a ranar alƙiyama Allah subhanahu wataala zai ce ma annabi Adam, tashi ka fitar da kason, ka hitar da ‘yan wuta daga cikin zuriyarka. Annabi Adam ya ce, menene aka kason ‘yan wuta na rabon shi shaidan, menene kason shi? Sai a ce a cikin kowane mutum 1000 annabi Adam ya hitar da mutum 999, 999. Ib'as ba'asan nar, za a ce masa tashi ka fitar da waɗanda ‘yan wuta daga cikin jama'arka. Fa ya ƙulu wa ma ba'asun nar, sai ce wane kaso ne an na wuta? Fa ya ƙulu min kullu alfin tis'atun wa tis'un wa tis'ina, a cikin kowane mutum 1000, kowane dubu sai a ce ma annabi Adam ya fitar da mutum 999 a cikin mutum 1000. Kun ga kenan shedan zai samu jama'a mai yawa, sai dai wanda Allah subhanahu wata'ala ya kare. Daga cikin mutum 1000 a ce a hidar da 99 daga cikin mutum 1000, 999 daga cikin mutum 1000, kenan mutum ɗaya ne zai shiga aljanna. Wannan ya yi ma sahabbai, wannan magana ta yi ma sahabbai nauyi, kuma sun shiga cikin halin ƙaƙanikai na cewa daga cikin mutum 1000 a ranar alkiyama za a ce ma annabi Adam ya hitar da mutum 999 ‘yan wuta ne, mutum ɗaya ne zai shiga aljanna daga cikin 1000. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya bayyana cewa in aka haɗa da Yajuju da Majuj da kuma yawan sauran ɓatattu, su yawan musulmi haka za su kasance kamar wani ɗan ɗigo na hori a cikin dabba wadda take baƙi ƙirin. Wannan dai shi yake nuna yawan ɓatattu a duniya, cewa waɗanda suka ɓace a duniya suna da yawa, waɗanda za su halaka a duniya suna da yawa. To mu yi ƙoƙari matsayinmu na bayan Allah, kada mu yadda mu yi wani abun da zai samu shiga cikin wannan kaso mai yawa. Kuma shi yake nuna cewa ita gaskiya ba a gane ta da yawan mutane, a ce ai kaza ne su suke da yawa, kaza su adda ƙarfi, su adda kuɗi ga gari, ko su adda kaza. Ba a gane gaskiya ga wannan. Ita gaskiya ana gane ta ne da matsayinta gaskiya ce. Za a gane ta da matsayinta na gaskiya da lallai da hujjoji da suke tabbatar da gaskiyar gaskiya. Abinda waɗannan ayoyi suke shiryawa, hidayatul ayat, shiryar abin nan, abinda waɗannan ayoyi za su sanar da mu na tarbiyya da kuma abin da suke shiryarwa, cewa sa'irin zunubi, sauran zunubai da bayi suke aikatawa, kaba'iraha wa saga'iraha, manya-manya daga cikin zunubai da kuma ƙanana, qad yaghfiru Allahu ta'ala liman sha'a illa shirk. Allah subhanahu wa ta'ala yana gafarta su ga wanda ya so, sai dai shirka. Wala yaghfiru li sahibihi, ba a gafartawa ga ma'abuci shirka sai dai in ya tuba, ya tuba kamin ya mutu. Abu na biyu, ibadatul asnam, bautar gumaka da ake yi, wal auham, da kuma tsuntsaye, tsuntsuwa wadda take aka ce ita auham tana zama ne so da dama, tana zama ne a wajen makabarta, kamar mujiya ko kuma wani tsuntsu. Za ga an ji tana kuka sai a taɓa don kata ta samu ‘ya'ya da wani abu.
To su wannan auham ɗin da kuma gumaka wa shahawat da kuma shawoyi da bayi suke bi suna saba ma Allah, wal ahwa'i da son zuciya, hum fil baɗini ibadatu shaytan, wannan a ɓoye bota ce ta shaytan. Is huwa allazi amarahum, shine shi shaytan shi ya umarce su, fa da'uhu, suka yi masa da'a ga wannan umarnin da ya musu. Abu na biyar, na huɗu, hurmatul washam, hurmatul washam wal wasam wal hasa'i illa ma azina fihi shar, haramcin tsage, alwasham, tsage da ake yi a yi shi ga huska ko a wani wuri, to haramcinsa, ko abin da ake yi da allura a tsatsaga a sa baki, in ka je a wasu yanki kana gani kamar ɓangaren Kambarawa da sauransu, to wannan haramcinsa, walwasam da kuma saka wata alama da ake yi ga su gumaka, wal hasa'i da kuma daddake dabbobi ko kuma daddake bayi, illa ma azana fihi shari', sai abin da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya yi izini akan shi. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya yi izini, azina shari'u bi wasamil mashiya, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya yi izini na ayi ma dabbobi shaida ga wasu wurare, amma ba banda huska, walakin fi ghairil wajhi, ba da huska ba. Ba a kama huska a zane ta koda ta dabba ce, saboda huska abu ce mai daraja. Kama azina bil hasil ganami, kama yadda Annabi sallallahu alaihi wasallam ya yi izini na a daddake tumaki, rago, in ana son yayi nama, da'inan ganamit da'in, a daddake rago in ana so kada shi barbara ya shagalta da barbara, a daddake shi saboda yayi nama mai kyau. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya yi izini. Aw ma'iz, ko kuma aw ma'izan, ko awaki, bunsuru, in ana son yayi nama, shi ma wannan shari'a ta rangwanta, za a iya masa, za a iya daddake shi limaslahatil islahil lahamiha, limaslahatil islahul luhumaha, saboda maslaha ta naman su yayi kyau, to ana musu wannan. Amma banda haka shari'a ta hana a kama ko da dabba ce a yi mata wani abu ga huska. Silahu shaidan iddatul qadiba, iddatul qadiba, cewa su takobin shaidan wanda yake son ya halakar da bayi, tanade yake wannan takobi nashi na ƙarya, wal amaniyal badila, da kuma gulace gulace na banna, wazina. Kenan cewa shi koyo shi wannan makami na shaidan bai aje shi tsakanin shi da bayan Allah. Koyaushe yana gurin ya ƙoƙari ya ga ya halakar da ‘yan adam. Shi yasa an zo a ranar alƙiyama, daga cikin waɗanda suke ɓatattu, kowa zai ce ai shaiɗan ne ya halakar da shi. Ɓangaren mazinata su ce shaiɗan, mushrikai su ce shaiɗan ne ya kawo sanadiyar suka shiga wuta. Mazinata su ma su ce shaiɗan ne ya kawo su shiga wuta. Kowanne zai yana kawo cewa shaiɗan ne ya kawo ya shiga wuta. Shaiɗan to a ranar alkiyama, bayan sun cika yawan surutai, sun cika yawan maganganu, to shaiɗan zai tashi ya musu jawabi, su waɗanda suka yi mai shaiɗan ɗa'a a cikin wuta. Zai musu jawabi can a cikin Suratul Ibrahim aya ta 22. Allah subhanahu wataala ce wa qala shaytanu lamma
وقال الشيطان لما قضي الأمر إن الله وعدكم وعد الحق، إن الله وعدكم وعد الحق ووعدتكم فأخلفتكم فلا تلوموني ولوموا أنفسكم، ما أنا بمصرخكم وما أنتم بمصرخي، إني كفرت بما أشركتمون من قبل.
Allah subhanahu wataala ya ce wa qala shaytan, shaytan zai maƙyan wuta jawabi.
Tunda a nan duniya Allah subhanahu wata'ala ya bayyana musu a cikin littafinsa kada su yadda su bi shaiɗan, kada su yadda su yi ma shaiɗan ɗa'a, kada su yadda su shiga mashiga ɗaya da shaiɗan. To bayan an shiga wuta, kowa yana kawo maganganu, kowa yana kawo uzurin cewa ai shaiɗan ne ya kawo musu sanadiyar halaka. To sai shaiɗan ya tashi shi bayani, aza masa nasa mimbari wanda zai takawa a cikin wuta. Wa qala shaytanu lamma qudiya al-amr, shaiɗan zai ce lokacin da aka hukunta al'amari, Allah subhanahu wata'ala ya hukunci, ƴan aljanna sun tafi aljanna, ƴan wuta sun tafi wuta. To su ƴan wutan su ne ga kawo uzurruka, saboda shi ɗan adam ko yaushe bai rabuwa da kawo uzuri, ko da ba na gaskiya ba ne. To sai shi bayan sun kawo uzurrukan cewa shaiɗan ne ya kawo musu sanadiyar halaka, to shi shaiɗan zai yi bayani. Allah subhanahu wataala ce wa qala shaytanu, shaiɗan zai ce lamma qudiya al-amra, lokacin da aka hukunta al'amari, inna Allah wa'adakum, lalle Allah subhanahu wataala ya yi muku alƙawali, wa'adal haqq, alƙawali wanda yake na gaskiya, alƙawali wanda yake na gaskiya na cewa in kun kai ma Allah da ko kai bautata ma Allah subhanahu wataala shi kadai, ko kai ma manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da'a, ko kai masa biyayya ga abin da ya umarni, ga sakamakon shi shiga gidan aljanna. Amma in kuka zo kuka bi shaiɗan, kuka yadda kuka bi abin da rayukanku suke so, abubuwan da rayukanku suka ƙawata muku, kuka zo kuka bi shaiɗan, to ga makomaku wata. To ga shi wannan alƙawali ya cika. Allah subhanahu wataala ce, sai shaiɗan ya ce lalle Allah subhanahu wataala ya muku alƙawali, alƙawali na gaskiya, na cewa ga waɗanda suka bautata masa, suka yi masa ɗa'a, sakamakon su shiga gidan aljanna. Amma waɗanda suka saba ma Allah subhanahu wata'ala, suka bi shaiɗan, wa wa'adtukum, shi kuma shaiɗan ya ce bayan Allah subhanahu wata'ala ya muku alƙawali, ne ma sai na zo ni muku nawa alƙawali, fa khalaftukum, to a yau na saba muku wannan alƙawalin, a yau na saba muku alƙawalin. Wa ma kana li alaikum min sultanin, ai ni ban da wani hujja, ban da wani hujja na kiranku, ban bayyana muku wani dalilai ba na ɓata wanda kuka bi ni har kuka ɓace. Amma shi Allah subhanahu wa ta'ala ya bayyana muku hujjoji, ya aiko muku annabawa, ya sabko muku littattafai, ya aiko muku hiyayyen annabi, annabi sallallahu, hiyayyen manzanni, annabi sallallahu alaihi wasallam, ya sabko muku hiyayyen littafi shine alqur'ani. Amma kuka ƙi abin da annabi sallallahu alaihi wasallam yake kiran ku da kuma abin da qur'ani yake faɗakar da ku, kuka ƙi, kuka zo kuka yi min da'a. To a yau na saba muku, na saba muku wani alƙawali. Wa ma kana li alaikum min sultanin, sai shi ɗaya ce ni ban da wata dama, ban da wata hujja da ni kira ku akanta, illa an da autukum, ba ce na kire ku kawai, fastajabtu li, kuka karɓa min. Na ce ku yi min da'a kawai, kuka zo kuka kama yi min da'a don ku halaka. Da haka fala talumuni wa lumu anfusakum, kada ku zarge ni a yau, ku zargi kawunanku. Ma ana alaikum bi musirhikum, ni ban kasance mai agajin ku ba in hitar da ku daga cikin wannan wuta. Wa ma antum bi musrikhiyya, kuma ba ku kasance mai agaji na ba ku hidda ni daga cikin wannan wuta. Sai shi ya ce inni kafartu bima asharakatumuni min qabl, ni na kafirce abin da kuka yi min na tarayya tun kamin wannan rana, tun kamin wannan rana. Dan duk wanda ya bi shedan bai ga shedan ba, bai ga shedan ba, ba shedan ya ja hannu ne kai shi inda ya shirka ba, ba shedan ya ja hannunsa bai kai shi inda ya zina ba, shedan ya ja hannunsa ya kai shi inda ya sata ba ko ya kisan kai. A'a, kawai shedan ya ƙawata masa ne sai ya ta yi. Kuma shi shedan inda yake, duk in mutum ya faɗa ma aikin ba a yi gaban shi, za a farawa sai shi gudu. To sai ya ce da haka na kire ku ne kawai kuka karɓa min, ni ban kasance ina da dama na agajin ku ba in hitar da ku daga cikin wuta, kuma haka ma ba ku da dama ku fitar da ni daga cikin wuta din, ba ku da wani agaji da za ku yi min. Inni kafartu bima ashrakatumuni min qabl. Allah sai shaiɗan ya ce inna zalimina lahum azabun alim, lalle azalimai suna da azaba da cikin mai raɗaɗi. Kaga shi ya kaucewa ce, ya kaɗa su ya kauce. Ya ce azalimai suna da azaba da cikin mai raɗaɗi na zalunci da suka yi na shirka da kuma saɓan da suka kasance suna yi. Wannan shine jawabin da shaiɗan zai yi ma 'yan wuta lokacin da aka shiga a cikin wuta. Allah subhanahu wataala ya kare mu daga jin wannan bayani nasa.
Sai Allah subhanahu wataala ya ce wallazina amanu wa amilus salihati.
والذين آمنوا وعملوا الصالحات سندخلهم جنات تجري من تحتها الأنهار خالدين فيها أبدا وعد الله حقا ومن أصدق من الله قيلا.
Allah subhanahu wataala ya ce wallazina amanu, waɗanda suka yi imani, alƙawalin da Allah subhanahu wataala ya musu na rayuwar duniya na cewa in suka yi masa da'a ga sakamakonsu na shiga gidan aljanna. In suka bi Annabi sallallahu alaihi wasallam, suka kadaita Allah subhanahu wataala da bauta, suka yi ma Annabi sallallahu alaihi wasallam biyayya, suka yi masa da'a, ga sakamakonsu na shiga gidan aljanna. Allah subhanahu wataala ce wallazina amanu, lalle waɗanda suka yi imani, wa amilus salihati, suka yi kyakkyawan aiki, sanudkhiluhum jannatin, za mu shigar da su a cikin aljanna, tajri min tahtiha al-anharu, wadda ƙoramu suna gudana a cikin aljanna ɗin nan, khalidina fiha, suna masu dawama a cikin aljanna, abadan, har abada babu hita. Yan aljanna in sun shiga aljanna, wannan magana tana faranta musu rai, za ta sa su ji daɗi a ce musu kuna cikin aljanna babu ranar hita. Aka ce waɗanda suka shiga cikin aljanna, da za a ce musu za a ƙirge wannan ƙasa ta duniya ɗaya bayan ɗaya, amma ya aka ƙara ƙirge ta za su hita, aka ce da za su yi baƙin ciki, saboda sun san duk abin da ya farko yana da ƙarshe. Su ma ƴan wuta in suka shiga cikin wuta, waɗanda suke kafirai, magana da take bakanta musu rai a ce suna cikin wannan wuta har abada babu ranar fita. Su ma aka ce da za a ce musu wannan ƙasa ta duniya za a ƙirge ta ɗaya bayan ɗaya har sai an kai ƙarshenta, in an ka ƙirge ta gaba ɗaya za su yi ta daga cikin wuta, aka ce za su yi farin ciki, don sun san cewa duk abin da ya farko yana da ƙarshe ban da ikon Allah. Da haka abin da yake bakanta mai 'yan wuta ne, sai a ce musu su ma suna dawwame a cikin wuta babu ranar fita. To su ƙyan aljanna in sun shiga a cikin aljanna, Allah subhanahu wataala zai ce suna dawwame, khalidina fiha, suna dawwame a cikinta abadan, har abada babu ranar hita. Wa'adallahi haqq, kuma alƙawalin Allah gaskiya ne. Alƙawalin da Allah subhanahu wataala yayi gaskiya ne. Allah subhanahu wataala ya jinjina ma kansa da kansa, ya ce man asdaqu minallahi qila, wane ne yafi Allah gaskiyar magana? Ai babu wani wanda ya kai ga Allah gaskiyar magana. Sharhil kalimat, sharhin waɗannan kalmomi, amanu da aka ce amanu, sadaqu billahi wa rasulihi, waɗanda suka gaskantar da Allah kuma suka gaskantar da Annabi sallallahu alaihi wasallam ga abin da ya ba da labari, wa amilu salihati, suka yi kyakkyawan aiki, ai da'atin, suka yi da'a, iz kullu da'atin lillahi wa rasulihi, saboda kowace da'a da aka yi ma Allah, aka yi ma Annabi sallallahu alaihi wasallam, hiya al-amalu salih, ana kiranta amalu salih. Shi yasa malamai suka ce aiki bai kasancewa kyakkyawan aiki sai ya kasance ya cika sharuɗa guda huɗu. Abu na farko, ya kasance an yi ne don Allah aikin. An yi aikin don Allah aka yi. Farkon niyyar da aka tashi aka yi aikin, to an yi niyyar don Allah aka yi. Al-ikhlas wal mutaba'a, sai an yi akan yadda Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce a yi. Ko ka ce na manta ka'idodin ku. Can dai yana cewa aiki bai kasancewa sali sai ya kasance a halasa wa a sawaba, sai ya kasance an yi shi don Allah kuma an yi shi akan karantarwa Annabi sallallahu alaihi wasallam. Can cikin Khuz Aqidatika, Sheikh Jamilu Zainu ya kawo sharuɗa guda huɗu, amma dai sun kwanta min. To shine aka ce waɗanda is kullu da'atin lillahi wa rasulihi hiya al-amalu salih, dukkanin da'a da aka yi ma Allah, aka yi ma Annabi sallallahu alaihi wasallam, ana kiranta amalu salih. Qilan da aka ce qilan ay qaulan, babu wanda ya Allah subhanahu wataala kyakkyawan zance, zance magana wadda take ta gaskiya. Ma'anar ayatul karima, ma'anar wannan aya mai girma, lamma bayyana ta'ala jaza'u shirk, lokacin da Allah subhanahu wata'ala ya bayyana sakamakon shirka, wal mushrikina, da kuma sakamakon mushrikai, waɗanda suke su sakamakon shirka da mushrikai ina ne? Wutar jahannama. To a nan abadatu shaytan, waɗanda suka bautata ma shaytan, Bayyana fi hadhihi al-aya, sai Allah subhanahu wataala ya bayyana ga wannan aya jaza'ut tauhidi, sakamakon tauhidi, waɗanda suke masu kaɗaita Allah da ibada, wal muwahhidina, da kuma masu kaɗaita Allah da ibada, abidinar Rahman, ubaidir Rahman, waɗanda suke bayin Allah mai rahama. Wa annahu ta'ala, cewa Allah madaukakin sarki sai da khuluhum, zai shigar da su ba'da mautihim, bayan mutuwarsu, jannatin, zai shigar da su aljanna, tajari min tahti qusuruha, wadda tana gudana ƙarƙashin benayen ita aljanna ɗin nan, wa ashjariha, da kuma itacenta, al'anharu, ƙoramu suna gudana a ƙarƙashin waɗannan, ƙarƙashin benayenta da kuma itacenta, ita aljanna ɗin. Wa anna khuluduhum muqaddiran fiha, cewa kuma su da wamaƙin aljanna a cikin aljanna ɗin an ƙaddarta musu ita, bi iznillah, da izinin Allah rabbuhum, ubangijinsu. Wala yakhrijuna minha abadan, ba su fita daga cikin aljanna ɗin nan har abada. Wa'adahum rabbuhum, ubangijinsu shi ya musu wannan alƙawali, bi hadhal wa'd sadiq, da wannan alƙawali wanda yake na gaskiya. Walaysa hunaka man huwa asdaqu wa'adan, babu wani ɗaya wanda ya kai Allah subhanahu wata'ala cika alƙawali, wala qawlan, haka ma babu wanda ya kai Allah subhanahu wata'ala gaskiyar magana. Min Allah ta'ala, babu wanda ya kai Allah gaskiyar magana. Hidayatul ayat, tarbiyya, shiryar da waɗannan ayoyi, shiryar wannan hidayatul ayat, shiryar da wannan shiryarwa, tarbiyya na abin da za a koya na tarbiyya da shiryewa da shirya ƙarƙashin wannan aya. Abu na farko, annal imanu sadiqun, cewa shi imani wanda yake na gaskiya, wal amalu sahih, da kuma aiki wanda yake sahihi, as-salih, wanda yake salihi, kuma muftahul lil janna, waɗannan su ne mabuɗi na shiga gidan aljanna. Yin aiki salihi, kyakkyawan aiki, su ne mabuɗi na shiga gidan aljanna. Wa sababin dukhulaha, kuma su ne dalili na shiga gidan aljanna, kyakkyawan aiki. Da haka mu yi ƙoƙari mu kasance masu kyakkyawan aiki. Ƴan aljanna in sun shiga aljanna, za a ce aljanna ɗin nan an gadan muku ita saboda abin da kuka kasance kuna aikatawa. Abu na biyu, cewa sidqu wa'adillahi ta'ala, gaskiyar alƙawalin Allah subhanahu wa ta'ala, wa sidqu qawlihi azza wa jalla, da kuma gaskiyar zancensa shi Allah subhanahu wa ta'ala. Abu na uku, wujubu sidqil wa'ad, wajibcin gaskiyar alƙawali, min al'abd, shi ma daga bawa. Ana son bawa ya kasance mai gaskiya alƙawali. In yi alƙawali, ya zama ya alƙawali na gaskiya. La'anna al-khuluf al-wa'd, saboda saba alƙawali, minan nifaqi, yana daga cikin munafuci, saba alƙawali. Da haka ayar tana nuna mana cewa mu ma mu kasance masu gaskiya alƙawali. In ki ɗauki bashi, ki ce lokaci kaza za ki biya, ki yi ƙoƙari ki biya. Kai ma in ka ɗauki bashi ka ce lokaci kaza zan kawo. Yanzu muna 3 ga watan Ramadan, mutum ya ɗauki bashi ya ce 10 ga watan Ramadan zan biya. 10 ta yi ga watan Ramadan baki kawo bashi ba, ko baki to ki jaddada alƙawalin ki sake neman wata dama ba, to ki saba alƙawali. Da haka akwai wannan aya tana nuna mana mu ma mu kasance masu gaskiya alƙawali. La hadis, saboda hadisi Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce alaman munafiki iza wa'ada wa khalafa, idan yayi alƙawali sai ya saba, idan yayi alƙawali sai ya saba. Saba alƙawali yana daga cikin alaman munafici. Abu na huɗu, wujubu sidqil qawl wal hadith, wajibcin gaskiyar magana da kuma zance. Lokacin da za a yi labari ya zama gaskiya ake faɗa, ba wai ana faɗa ƙarya ba ne. La'annal kadhib, saboda ita ƙarya, minan nifaqi, tana daga cikin munafunci, tana daga cikin munafunci. Da hadisin, saboda hadisi, wa idza hadatha kadhaba, idan yayi magana zai shi ƙarya, wanda aka bayyana cewa alama ta munafiki, alama ta munafiki, idan yayi magana sai a samu ƙarya ce a cikin maganar tashi. Kamar a cikin hadisi akwai nahar guda biyu, lokaci yayi, cewa la'annahu bil iman wal amal salih tazakkun nufus al bashariyya wa tadahhar, saboda da imani da kyakkyawan aiki aka samun zuciyar bawa ta tsalkaka, ta tsarkaka.
Wa idza zakat wa dahharat, idan aka samu zuciyar ta tsarkaka ta yi tsarki, ta'allahat lidukhulil janna, ta kasance wadda za ta shiga gidan aljanna. Iz hiya darul abrar, saboda ita aljanna gida ne na masu da'a, wa darul muttaqina, kuma gida ne na masu taqawa. Sannan rawal Bukhari wa ghairihi, Imam al-Bukhari da waninsa sun ruwaito ayatul munafiq thalasa da muka kawo waɗancan jimloli guda uku. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce alamomin munafiki guda uku ne. Idza hadatha kazaba, idan yayi magana sai shi ƙarya. Wa idza wa'ada khalafa, idan yayi alƙawali sai ya saba. Wa idza tu'minu khana, idan aka amince mai sai shi yaudara. Wanda ya kasance yana da waɗannan alamomi, to yana da alamomi na munafuci. Akwai na huɗu da hadisi Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce arba'u man kunna fihi wa huwa munafiqun khalis. Abubuwa guda huɗu wanda ya kasance ya siffantu da su gaba ɗaya, yana da alama munafiki ne, munafiki ne tsantsa. Wanda ya kasance yana da ɗaya daga cikin waɗannan ɗabi'o'in, yana da wata ɗabi'a ta munafunci har sai in ya barta. Abinda abba a kawo ba cikon ta huɗu, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce wa idza khasama fajara, idan yayi husuma sai shi fajirci. A ce wani don Allah kai hankuri, ya ce ina. A ce wani kai ma Allah ka bari, ko sai ya kasa haƙuri ko ya kasa yafiya, ya kamba cin mutunci, ya kamba abubuwan da ba su kamata ba. Wannan shi ma yana daga cikin alama ta munafunci. Allah subhanahu wataala ya kare mu daga siffofi na munafukai. Allah subhanahu wataala, daidai nan za mu tsayawa, da yake ma mun dan ƙara lokaci, ko da yake tun gurin farawa ɗin ne ya zama ba fara daidai lokaci ba. Allah subhanahu wataala ya biya mu da buƙatocin mu na alkhairi, abin da muke jin tsoro ya Allah ka kare. Alkhairin da ake samu a wannan wata na Ramadan, ya Allah ka haɗa mu da shi. Dukkanin abin da zai kawo mana hasara ko lalacewar aiki, ya Allah ka kare mu, ka kare dukkanin al'ummar musulmi. In kuma akwai wata tambaya sai a tambaya kamin mu yi addu'a, in babu kuma mu yi addu'a mu tashi. Wa alaikum assalam. Ba mu ji malam. Eh? So yayi. Eh to. Eh. Kamar wanda ya zo misali ya samu raka'a biyu, jiya ma mun amsa irin wannan tambaya ko? Misalin ya samu raka'a biyu, raka'a biyu ɗin da ya samu, to in ya tashi zai cikawa, zai kammala sallar shi kaka zai yi. Shin zai yi karatu a bayyane ko asirce ko? Ko me? Kamar wanda ya zo ya iski kilan ga sallar tarawihi an yi raka'a biyu ko uku aka tsere mai da su. To bayan an sallame, to zai rama waɗannan raka'o'in ko kuma ya zai yi ko? Shine. To abinda ya tabbata a hadisi, in ban manta ba, ban iya kawo dai ko abi da cewa wanda ya sallah tare da liman har sai da liman ɗin ya juya, aka sallame sallah aka juya gaba ɗaya, ya samu ladar tsayuwar dare. Kenan kaga ko da bai samu adadin raka'o'i ba, in daidai abin da ya samu aka tashi aka yi shafa'i da wutiri da shi, daidai abin da ya samu, in dai ba wani sakaci yayi ba, to ya samu ladar tsayuwa. Sai dai bayan ya koma gida kuma zai iya kammalawa, saboda dai ita sallar nafila in ta kubuce mutum, in dai ba ya riga ya ɗauke ta matsayin ko da ita sallar tarawihi tana da muhimmanci sosai. Amma dai aka ce ga wanda ya bi liman har sai da liman ya sallame, kaga lokacin da za ka tashi ka ciko, kenan ba kai za liman zai sallamewa ba. In ka ce sai ka cika waɗannan rakawoyin da liman zai juya, za a bar ka nan kai kana nan kana yi. To kaga kenan za a shiga ƙarƙashin waccan falala cewa a wani lokaci ne sahabbai suka ce ma Annabi sallallahu alaihi wasallam, ai kai mana tsayuwar dare gaba ɗaya, ki zan gudan daren muraya shi da ibada. Sai Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce wanda ya zo ya sallah tare da liman Adadin raka'o'in da ya har sai da liman ɗinsa ya juya, to ya samu ladar tsayuwar dare. Wannan sai mu yi addu'a dai. Kun san ni ba malam na baka san mu
Tarawihi da ake yi, za a yi ma kowace niyyar da ko niyya guda tana isa?
Cewa sallar tarawihi idan aka yi raka'a biyu aka sallame, lokacin da aka tashi, shin mutum sai ya sake wata niyya ko kuma niyyar da ya ta farko ta isa? Ayan aka sallame an ƙare wannan. Lokacin da aka yi raka'a biyu aka yi zaman tahiya an ka sallame, to an sallame daga waɗannan raka'o'i biyu, wasu biyu na za a tashi a ƙulla kuma sabi ko kenan suna da buƙata a yi musu niyya. Lokacin da za a ƙulla wasu raka'o'i biyu, akwai buƙatar a sake jaddada niyya ga waɗannan raka'o'i biyu da za a sake koma ƙulla. In aka sallame kuma za a sake a ƙulla niyya nan wajen kabbara harama. Shi yasa ga ƙa'ida ba a kabbara in aka sallame, ba a tashi da kabbara. Ba wai in an sallame ba daga nan za a tashi a ce Allahu akbar kamar sauran sallar azhar da la'asar ko? To ba haka ake ba, sai an miƙe tsaye. Ya aka miƙe tsaye sai a yi kabbara harama. Wajen kabbara harama a nan ake ƙulla niyya, niyyar sallar tarawihi. Allah subhanahu wataala ya datar da mu, Allah ya biya mu da buƙatocin mu na alkhairi, abin da muke jin tsoro ya Allah ka kare, abin da muke nema na alkhairi ya Allah ka ba mu, abin da muka roƙe ka na alkhairi ya Allah ka ba mu shi, wanda ba mu roƙe ka na alkhairi ya Allah ka ba mu, abin da muka neme ka tsare na shari ya Allah ka kare mu, ka kare mu shi, wanda ba mu neme ka tsare ba ya Allah ka kare mu daga gare shi. Ya Allah ka biya mu da buƙatocin mu na alkhairi, mazan mu da matan muna da buƙatoci daban-daban, ya Allah ka biya mu da buƙatocin mu na alkhairi, abin da muke nema na alkhairi ya Allah ka ba mu, abin da muke jin tsoro na shari ya Allah ka kare. Mazan mu da matan mu kowa yana da buƙatocinsa daban-daban, ya Allah ka biya mana buƙatocin mu na alkhairi. Ya Allah ka biya mana buƙatocin mu na alkhairi. Ya Allah ka zaunar da ƙasashen mu lafiya da sauran ƙasashen musulmi, ka zaunar da garurukan mu lafiya da sauran garurukan musulmi, ka zaunar da ƙasashen mu lafiya da sauran ƙasashen musulmi. Ya Allah ka ba mu zaman lafiya da kwanciyar hankali a cikin waɗannan garuruka namu, a cikin waɗannan ƙasashe namu, a cikin waɗannan wurare namu. Ya Allah ka ba mu zaman lafiya da kwanciyar hankali. Marasa lafiyar musulmi ko na gida ko na asibiti ko waɗanda suke tafiya da rashin lafiya, Allah ka ba su lafiya. Mu da muke da lafiya, Allah ka ba mu iko mu yi aiki da lafiyar da ka ba mu a wajen yardarka. Marigayen musulmi waɗanda suka rasu tun daga lokacin Annabi Adam har zuwa yau, ya Allah ka gafarta musu, ka kai haske a cikin kabarinsu. Mu da muke raye, Allah ka sanya mu rayuwar mu albarka. Idan mutuwar mu ta zo, ya Allah ka sa mu cika da imani. Wa na'udzu billahi min jahatil bala'i wa darki shaqa'i wa su'il qada'i wa shamatati al a'da. أعوذ بالله من جهة البلاء ودرك الشقاء وسوء القضاء وشماتة الأعداء. اللهم إنا نعوذ بك من الهم والحزن، ونعوذ بك من العجز والكسل، ونعوذ بك من الجبن والبخل، ونعوذ بك من غلبة الدين وقهر الرجال. ربنا لا تؤاخذنا إن نسينا أو أخطأنا. ربنا ولا تحمل علينا إصرا كما حملته على الذين من قبلنا. ربنا ولا تحملنا ما لا طاقة لنا به، واعف عنا واغفر لنا وارحمنا، أنت مولانا فانصرنا على القوم الكافرين. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. الحمد لله رب العالمين، الرحمن الرحيم، مالك يوم الدين، إياك نعبد وإياك نستعين، اهدنا الصراط المستقيم، صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. سبحان ربك رب العزة عما يصفون، وسلام على المرسلين، والحمد لله رب العالمين. سبحانك اللهم وبحمدك، أشهد أن لا إله إلا أنت، نستغفرك ونتوب إليك. السلام عليكم.